Nikan ba da wannan labari a ƙasar Misira ne, shi ma labarin yana da kyau. Su a ka'idar ƙasar su duk shekara ana yin wani taro da yake taro na al'ummar ƙasa gaba ɗaya. To wannan muftil am shi yake jagorantar wannan taro. To a cikin taron za ga wani lokaci aka ansa wasu fatawoyi masu ƙarfi. To sai wani fatawar da yake tambayar da yake yi akan ilimin gado ne. Sai muftil am ya tashi yana son ya ba da amsa, yana son ya ba da amsa game da wannan tambayar da wannan ya yi. Sai shi wannan babban malami wanda a wani lokaci shine mafi sani game da fannin rabon gado, sai ya jawo rigar muftil am ta gefe ta ƙasa, sai ya ja shi ce ya zauna. Za a yi tambaya akan ilimin gado ka amsa ina zaune. Dole ya zauna fa malam, saboda shi ya tabbatar da ya fi yana gaba da shi a wannan fanni. To da yawa daga cikinmu mun rasa wannan respect.
Gaskiya.
Mu daga cikin ku malamai kun rasa wannan, kuna rasa wannan, kuna rasa wannan. Kai baka da fannin da ka kware a komai, kai masani, dan me yasa ba za ka ɗauki wani abu ka kware a kansa ba?
Gaskiya ne. Ƙware a kansa.
Ta yadda idan aka zo a fagen ka dole a baka kai sarki ne.
Za a ce a nemi malam wane.
Kuma idan aka ce zo ka yi magana a kaza, ka kalli wanda ya fi ka sani a kai, don me ba za ka ce a wane shi ne mafi cancanta a kaina akan wannan bayani da ake so in yi?
Gaskiya ne.
Shi ne adalci.
Na.
Kuma ka zauna lafiya kuma ka tsira da mutuncinka. Allah ya sa mu gane.
Na. Allahumma amin.